Tabbas fa na cancanci na lashe kyautar Ballon d'Or. Dan wasa Raphinha ya ce, "Ina ganin na cancanci na zama ɗan wasa na farko a wajen lashe kyautar Ballon d'Or, ko don kofunan da na lashe, tare da alƙalman ƙididdigar ƙoƙarin da na yi da dukkan abin da na bayar ga ƙungiyata da ƙasata. Sai dai wannan kyautar ta wanda ya lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ce. Tabbas Ousmane Dembele ya cancanci ya lashe kyautar. Amma idan muna magana game da cancantar lashe kyautar gaba ɗaya a ƙoƙarin da ɗan wasa ya na kakar wasan gaba ɗaya, eh, zan ce tabbas ina ganin ni ne ya kamata na lashe kyautar Ballon d'Or," in ji Raphinha ya faɗa wa jaridar SofaScore. A nan kuma an tabbatar da cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna matuƙar cikin fushi a halin yanzu. An bayyana cewa fushin nasu ba game da shan kashi ko rashin samun gurbin kai tsaye zuwa buga wasannin zagaye na 16 na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai bane. An bayyana cewa fushin nasu yana damun gaba ɗaya shugabannin ƙungiyar ta Real Madrid ne game da ƙasƙantar da ƙungiyar da 'yan wasan ƙungiyar ba sa iya taka rawar gani da buga wasa mai kyau a ƙungiyar. An bayyana cewa shugabannin Real Madrid suna ɗaukar 'yan wasan ƙungiyar ne yanzu suna ɓata tarihi da darajar ƙungiyarsu a gaban idon duniya. An bayyana cewa a halin yanzu akwai babban ƙalubale na rashin jin daɗi gaba ɗaya a filin wasa na Bernabeu da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. An kammala komai, ƙungiyar Fenerbahce ta amince da yarjejeniyar sirri da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da Najeriya Ademola Lookman. An bayyana cewa Lookman ya riga ya ce eh ga tayin koma ƙungiyar ta Fenerbahce, ya kuma matsa lamba domin kammala komawarsa da wurwuri. Sai dai duk da haka Atalanta ta ƙi amincewa da tayin farko na Fenerbahce. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar Serie A tana son a bata kuɗin da ya kai kusan euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20 domin ta bar ɗan Najeriya ya koma. An bayyana tattaunawar yanzu tana ci gaba sosai domin cimma kuɗin da ake buƙata da kuma kammala komai. Da zarar Lookman ya koma ƙungiyar Fenerbahce, an bayyana cewa ƙungiyar za ta mayar da hankali akan ɗaukar ɗan wasan tsakiya N'Golo Kante. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Edward Camavinga zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. An tabbatar da hakan. An bayyana ƙungiyar Liverpool ta riga ta fara tattaunawa da wakilansa, kuma ƙungiyar ta Ingila tana shirye ta mika tayin fam miliyan 70 domin ta mayar da shi filin wasa na Anfield a matsayin gidansa na gaba. An bayyana ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal su ma sun yi tambaya game da shi, amma Liverpool ita ce kan gaba a neman nasa. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta rufe kotar Camavinga ba. Yanzu suna fifita Aurelien Tchouameni a tsakiyar filinsu a kan Camavinga. A wata tambaya da aka yi masa, shin kana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya lashe gasar Premier League a kakar wasa ta bana kuwa? Dan wasa Bernardo Silva ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya bada amsa ya ce, "Ban taɓa ganin Arsenal ta lashe gasar Premier League ba, amma na ga Liverpool ta lashe gasar har sau biyu, mu kuma ƙungiyar mu ta Manchester City mun lashe gasar har sau shida a lokacin da nake Ingila," in ji Bernardo Silva. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa maganar gaskiya mafi kyawun gasa League a duniya ita ce gasar Premier League, saboda suna saka mafi yawan kuɗi a gasar. Ƙungiyoyinsu suna iya siyan 'yan wasa da yawa a kowace kasuwar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Ana iya ganin ƙungiyoyinsu suna hada-hadar kuɗi a kasuwar musayan 'yan wasa ta kowace shekara, in ji koci Hansi Flick.